Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan dare, Allah ka sada mu da ita, a dukkan sharri Allah ka kiyaye mu. A daidai wannan lokaci mai albarka, insha Allah muna tafe da wani babban sirri na tasrifi mai girman gaske. Kasancewar 'yan uwa yadda suke ta yi mana magana, waɗansu ta private wato WhatsApp, waɗansu kuma suna yi mana magana ta comment, waɗansu kuma su kira mu suna faɗin dan Allah a ba su tasrifi wanda ba za su kashe kuɗi sosai ba. Haka ne ya sa muka ga ya dace mu kawo wannan sirri, wanda shi wannan sirrin ba a kashe kuɗi gaskiya a aikata shi. Sai dai kurin ɗan kashe abin da ba a rasa ba shine yin sadaka. Wannan kuma sai idan Allah ya hore maka. Wannan sirri ne na tasrifi mai girman gaske. Za ka sauke kuɗi daga miliyan 1 zuwa ƙasa. Amma a sani 'yan uwa, kar a sake a sauke abin da ya fi miliyan 1. Don gaskiya in kai haka za ka iya yin wahalar banza. Wannan sirri daga miliyan 1 abin da ya ƙasa ne. Ba shi da yawa. Amma insha Allah akwai wani babban sirri da nake tafe da shi in Allah ya so yadda, wanda shi za ka sauke miliyan 17 da izinin Allah. Ina nan tafe da shi, shi ma nan ba da jimawa ba. Shi yasa na ɗan kakkawo sirrika na dafa'i saboda a sha a ji daɗin yin aiki kowane iri ƙwarai da gaske. Kuma sannan 'yan uwa, wannan sirri da za mu kawo muku, in dai har ka jarraba kamar yadda na faɗa, ba ka yi kuskure ba, ka tsaya ka saurara da kyau abin da na faɗa, to insha Allahu kuɗi za su sauka kamar yadda ka buƙata ƙwarai da gaske. Don wannan sirrin ba mataccen sirri ba ne, sirri ne mujarrabi, sirri ne na la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma sirri ne na Yasin. Ismullahi azim ne na Yasin. Na kawo muku shi saboda yadda 'yan uwa suke ta faɗi, suke kokawa yadda ake ciki a rayuwar nan yanzu ƙwarai da gaske. To gaskiya yana da kyau ka tsaya ka saurari bidiyon nan da kyau, ka tsaya ka fahimce shi, don saboda kar a samu kuskure a cikin aiki. Don samun kuskure guda ɗaya yana iya ɓata aiki kowane iri ne. Ka zo kana tunanin ko aiki an samu wata matsala ne, kuma alhalin ba daga nan ba ne ba. Don haka 'yan uwa sai a tsaya a saurara sosai yadda ya kamata. In Allah ya so ya yarda kuma wannan babban sirrin in ka jarraba shi, duk maganar da zan faɗa ma sai ka jarraba tukun za ka fito ka ba da labari. Kuma sannan kamar yadda na gaya muku 'yan uwa, shi sirri da kuke ganin sa idan aka baka shi, ku daina sa ƙaulani a cikinsa. Shi yasa a wasu lokuta da dama malamai suke cewa mata sun fi maza samun mustajaba a cikin sirri, sakamakon su duk abin da aka ba su ba sa wani wasuwasi a cikin lamuransa suke aikatawa, mafi yawancinsu, mafi akasarinsu haka ne. To amma kaga idan aka ce mutum yana sa ƙaulani, to kaga za a samu matsala ƙwarai da gaske. Sakamakon kowane sirri da kuka gan shi, komai ƙarfinsa, in dai za ka sa mai wasuwasi, to fa ba za a samu biyan buƙata yadda ake so ba. Amma idan misali duk sirrin da aka baka, kurin ka tabbatar da cewa Allah ne mai biyan buƙata, kuma ka tabbatar cewa duk sirrin da aka baka kurin sirri ne mai rai. Dan kamar yadda nake ƙara gaya muku, duk sirrin da zan kawo a gidan nan ba zan so in kawo muku sirrin da za ku kashe kuɗi a banza ba, ko sirrin da za ka je ka ja dare a banza ba. Duk sirrin da zan kawo muku sirri ne masu rai nake kawowa, Domin amfanin 'yan uwa musulmai. Dan na san misali ba iya kai kaɗai za ka amfana ba. Ta dalilinka zai iya yiwuwa mutum sama da biyar su amfana da shi. To kaga ai ko ba mutum biyar ba, ko mutum ɗaya ne ya amfana da shi, to kaga alhamdulillahi an ci ribar abin. To don haka 'yan uwa, kuma muna ƙara jaddadawa cewa duk sirrin da muka saki yana da kyau a dage a jarraba shi, komai wahalarsa. Idan an daure abu ne mai na ɗan lokaci wanda zai wuce, kuma sai ka ga daɗi ya biyo baya. Dama kuma kamar yadda muka riga muka sani, da a ce a baya ka sha wahala, da a ce a baya ka sha daɗi yanzu kana shan wahala, gwanda a ce ka ce a baya na sha wahala yanzu ina shan daɗi. Haka dama rayuwa take, haka kuma muke so a koda yaushe mu kasance. Gwanda ka tuna baya cewar ka sha wahala, ba ka tuna baya ka sha daɗi ba. To don haka 'yan uwa, mu sani duk wata wahala mai wucewa ce, sirri komai wuyarsa komai nauyinsa, in dai har ka sa a zuciyarka za ka jarraba shi, to tabbas fa za ka jarraba ƙwarai da gaske. To don haka wannan babban sirri yana da buƙatar nutsuwa, sannan da tsaftace zuciya, sannan kuma da tsaftace kai kanka ma, ƙwarai da gaske. Kuma sannan wannan sirrin da fararen kaya ake yin sa. Za ka samu fararen kaya masu kyau. In kana da hali za ka iya ɗinka sababbi, in kuma kana da dama wa'ansu ajiyayyen fararen kayanka, to masha Allahu za ka samu fararen kaya, sannan kuma za ka samu turare mai ƙamshi, sannan za ka samu farar hula in kana da ita kenan. In kuma rawani kake da shi fari, shi ma za ka iya sawa, duk dai cikin aiki ne ana buƙatar hakan ƙwarai da gaske. Sannan kuma sai a samu ɗaki nan ma mai kyau, wanda yake a tsaftace, babu najasa a cikinsa. Don duk irin wannan ayyuka namu yana buƙatar a samu waje tsaftatacce wanda aka tabbatar babu wata matsala. Domin mu sani su ruhani fa ba sa zuwa inda yake da najasa, ba kamar aljani ba ne ba ƙwarai. In aka samu wannan wajen, to shi kenan, sai a zo a samu suratu Yasin. Kamar irin yau ɗin nan, yau Talata ba, kamar irin daren yau ɗin nan ake so a fara aikin. Ya kasance za ka yi shi kwana 3 ake yin sa amma aikin. Za ka yi shi daren Laraba, daren Alhamis, daren Juma'a. To a wannan daren Juma'an ake gama aikin, kuma a wannan daren kuɗin za su sauka insha Allahu. Idan ka gama har haɗa wannan abubuwan, ka kawo fararen kayanka, ka samu turare mai ƙamshi, turare kowane kala, ko wani wajen masu sayar da turare za ka iya amfani da shi. In kana da alƙalin goma za ka iya amfani da shi, ko Binta Sudan, turare dai mai ƙamshi ake so. In ka samu, to irin dare kamar yau ɗin nan, daga lokacin da aka yi sallar isha za ka iya fara aikin, ko zuwa ƙarfe 10 haka za ka iya farawa har zuwa illa masha'a. Amma ana so ka samu ka kammala aikin da wuri, shi yasa na ce za ka iya farawa da isha ko kuma ƙarfe 10. Ka san kowa da yanayin bakinsa da yanayin saurinsa. Kuma sannan 'yan uwa, duk sirrin da za ka yi ya kasance ka dinga nutsuwa. Abin da ya sa nake cewa a ringa nutsuwa, saboda ka san cewar me kake faɗa. Hankalinka ya kasance yana kan abin da kake. Ba kana yin aiki misali hankalinka yana wani waje ba, sai ka faɗi wani wurdin ma baka san ka faɗa ba, sai ka tsallake wani abu ma baka san ka tsallake ba. To hakan kuma yana kawo tawaya a cikin sirri. Ya kasance misali in wuridin la ilaha illallah za ka yi, ka san ka faɗa cewa la ilaha illallah sannan ka ja, to haka ne za ka samu cikakken aikinka ya tafi a yadda ake so. Insha Allahu. To idan lokaci ya yi misali za ka fara aikin, daga lokacin da za ka fara, inda ishan za ka fara, ka samu ruwa mai kyau, tsaftatacce, ka je ka ɗan yi wankan tsarki da shi haka, ka ɗan yi wanka, sannan ka fito ka zo ka yi alwala. In ka yi alwala ka zo ka sa fararen kayan nan. In ka sa fararen, ba wai sai misali ka ɗinka kaya farare ba, in ba ka da su za ka iya yin amfani da farar jallabiya, to duk masha Allahu.
Abu dai fari kawai ake so ka sa a jikinka. Sai hula kuma ita ma a farin fara, ba wai sai mai tsada ba. Ko irin wannan hula ta bani ka sha hadisi, a irin wannan hula ta 'yan maka ka samu za du alhamdulillah za su yi. Idan aka gama haɗa wannan, ka zo ka sa fararen kayan nan, ka sa hula, ka ɗauko sallayar da za ka yi aiki, in kuma tabarma ce da kai, ka ɗauko, ka zo ka shiga ɗaki tsaftatacce mai kyau, yadda za ka fara aikin nan ba tare da wani ya san kana ciki ba har ka kammala aikin ba tare da wani ya leƙo ka ba. Haka ake so a yi aikin. Sannan kuma za a iya yin sa ko a kunna fitila haka ko a cikin duhu duhu, masha Allah za a iya yi. Sai ka zo dama ka ɗebo surat Yasin, za ka ɗebo ta gaba ɗayanta ko kuma hakan dai za ka ɗebo ta gaba ɗayanta. Idan ka ɗebo sai ka zo ka shimfiɗa sallaya, ka yi nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko Fatiha da Alam na sharha. Raka'a ta biyu Fatiha da Iza ja'a. Idan kai sallama za ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Wannan kamar yadda muka sani shine mabuɗin aiki. A kowane lokaci in kai wannan ana samun mustajaba a cikin aiki kamar yankan shakku aiki yake tafiya, sakamakon ka buɗe da neman yafiya da abin da ka aikata ba tare da ka sani ba, sannan kuma ka yi hailala, sannan kuma ka yi salati wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga aiki za a samu mustajaba kenan. In ka gama haka, ka yi istighfarin, hailala, salatin annabi, sai ka ɗauko wannan takarda ta Yasin. Za ka fara karatun misali Yasin wal Qur'anil Hakim. To sai ka ɗau carbi ka yi wurdin la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, za ka yi 1000. Amma ‘yan uwa za su ji ban faɗi bayanin nawa ake rubuta adadin kuɗi ba. Wannan za ka ƙudurta a zuciyarka ne, kaza kake so su sauka. Kamar yadda na gaya muku daga miliyan 1 zuwa ƙasa, kaza kake so Allah ya saukar maka. Misali 500,000 nake so Allah ya saukar mu a cikin wannan aikin da zan yi. Sai ka kama wuridin wannan hailala ɗin, in kai 1000 sai ka ƙara ɗaukan innaka laminal mursalin, za ka yi wuridin la ilaha illallahu 1000. Sai ka ƙara ɗaukan ala siraɗin mustaqim, za ka yi wuridin la ilaha illallahu, la ilaha illallahu 1000. A haka dai sai ka je wannan ƙarshen surat Yasin ɗin. Kaga idan za a taƙaice a yi lissafi a haɗe jimla, ya zama da za ka yi wuridin la ilaha illallahu a wannan dare ɗin 82,000. 82,000 ake buƙata a wannan daren. Kuma in ka gama wannan sai ka yi addu'a ka tashi, inda sauran lokaci ka je ka kwanta, in kuma ba sauran lokaci ana so dai ka samu sallar asuba. In kuma ba sauran lokaci za ka iya zuwa ka kama wani ɗan ayyukan naka haka. Yawwa, sai washe gari ma ka zo ka ƙara ɗauko wannan kayan naka, ka zo ka yi wankan tsarkin nan, ka yi alwala, ka zo ka yi nafila raka'a biyun nan, ka zo ka shiga wannan aikin nan ma, ka ɗauko Yasin ka yi karanta ta Yasin wal Qur'anil Hakim, ka yi wuridin hailala 1000. A haka a haka sai ka gama nan ma ka yi 82,000 nan. Sai washe gari daren Juma'a kenan, dare mai albarka. Nan ma ka zo ka ɗauko wannan, ka yi wankan tsarkin nan, ka zo ka ɗauko wannan a takardar Yasin ɗin, kai dai yadda kake kullum. Amma a rana ta ƙarshen nan za ka samu farin ƙyalle ka shiga da shi ɗakin da kake aikin, ka shimfiɗa shi a gabanka kamar yadda ake shimfiɗa ƙyallen wazifa. In ka shimfiɗa shi sai ka yi wannan wurdin. In ka yi wannan wurdin, ka yi addu'a ka tashi ka bar ƙyallen nan a wajen. Idan an yi sallar asuba ana fitowa daga masallaci, dama ya kasance ka rufe ɗakin, ana fitowa daga masallaci ka zo ka buɗe. Za ka tadda kuɗin nan da ka ƙudurta a cikin zuciyarka, za ka tadda su kana ɗaga ƙyallen nan. Insha Allah wannan sirri ne mujarrabin, sai a dage a jarraba. Sannan kuma 'yan uwa, abin da ban yi bayani ba shine ana ɗan yin sadaka da abin da ya sawwaƙa.
Eh, ƙwarai da gaske, da safe. Mun gode.